Shugaba Tinubu ya bar Najeriya zuwa ƙasashen Brazil da Japan. Wani ɗan ƙasar China ya samu muƙami a gwamnatin jihar Bauchi. An haramta saka niƙab ga musulman ƙasar Finland. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanisu MD Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bar Abuja zuwa ƙasashen Japan da Brazil domin halartar taruka da kuma ziyarar aiki. A cewar mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga, Tinubu zai fara yada zango a Dubai, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kafin ya wuce Japan. Shugaban ƙasar zai halarci taron ƙasa da ƙasa karo na tara kan ci gaban Afirka a birnin Yokohama daga ranar 20 zuwa 22 ga watan Agustan. Za a gudanar da taron ne domin tattauna batun ci gaban Afirka, inda Tinubu zai shiga zaman tattaunawar kuma zai gana da shugabannin kamfanonin masu zuba jari daga Japan a Najeriya. Hukumar Zaɓen Najeriya INEC ta sanar da shirinta na gudanar da zaɓukan cike gurbi a mazaɓu 16 a jihohi 12 na Najeriya. Zaɓen zai gudana ne ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025 a rumfunan zaɓe na mazaɓu da abin ya shafa. A sanarwar da ta fitar, INEC ta bayyana dokokin kaɗa ƙuri'a, inda ta jaddada cewa 'yan ƙasa masu katin zaɓe ne kawai za su iya kaɗa ƙuri'a. Hukumar ta kuma tabbatar da cewa za ta yi amfani da na'urar BVAS wajen tantance masu kaɗa ƙuri'a. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya naɗa wani ɗan asalin ƙasar China Li Zhecheng a matsayin mai bashi shawara kan harkokin tattalin arziki. Gwamnan ya sanar da hakan ne a yayin da yake sanya hannu kan wata yarjejeniya tsakanin gwamnatin jihar Bauchi da China Global Promotion Cooperation Research Center a Bauchi. Ya kuma bayyana cewa wannan matakin na daga cikin shirye-shirye da ke nufin mayar da Bauchi cibiyar haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa tare da burin jawo masu zuba jari, inganta harkokin gine-gine da ƙarfafa haɗin kan ɓangarori daban-daban kamar noma, ilimi, lafiya, masana'antu, haƙar ma'adanai, man fetur da iskar gas da sauƙaƙa harkokin kasuwanci. Tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanata mai wakiltar Sokoto ta Kudu a Majalisar Dattawa Aminu Waziri Tambuwal ya yi wata shigar da ta ɗauki hankali a jihar Sokoto da ta bar baya da ƙura duba da tarbar da ya samu daga miliyoyin magoya bayansa daga jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara. Masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin tarbar da aka masa a matsayin wata dabara ta nuna ƙarfinsa gabanin zaɓen da ke ƙarasowa na shekarar 2027, alamar cewa Tambuwal na da niyyar ƙalubalantar jam'iyyar APC mai mulki. Dawowar Tambuwal ta jawo taron magoya baya na jam'iyya, ƙungiyoyin mata da na matasa waɗanda suka cika tituna da tutoci suna bayyana aniyarsu ta kifar da APC. Ministar Walwalar Jama'a ta Finland, Sanni Grahn-Laasonen, ta fuskanci suka kan cewa yin amfani da mayafin fuska irin su burƙas da niƙab bai dace ba a makarantu na Finland. Shugaban Ƙungiyar Musulmai ta Finland ya bayyana cewa an yi wa batun fito-na-fito tun bayan fara shekarar karatu, kuma batun ya zama abin tattaunawa a harkokin siyasa a Finland, wanda lamarin ya ɗauki sabon salo bayan Grahn-Laasonen ta wallafa a shafinta na sada zumunta cewa amfani da burqas da niƙab ɗin bai dace ba a makarantu na Finland. Sai dai da take mayar da martani ga saƙon da ministar ta wallafa, sakatariyar Ƙungiyar Musulmai ta Finland, Pia Jardi, ta ce tayar da batun yara 'yan makaranta masu sanya mayafin fuska a Finland kamar abu ne marar ma'ana. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Shugaba Tinubu ya bar Najeriya zuwa ƙasashen Brazil da Japan. Wani ɗan ƙasar China ya samu muƙami a gwamnatin jihar Bauchi. An haramta saka niƙab ga musulman ƙasar Finland. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.